Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Daily Life Issues with Amina and Adama da ke zo muku daga nan Queen Amina TV, inda muke kawo muku ƙayatattun maudu'ai da kuke ji a kowane sati. To yau kuma muna ɗauke da wani sabon maudu'i, amma kamun mu ga muku maudu'in, bari mu yi sallama zuwa ga wannan boyar Allah. Malama, ya dai?
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. To kar dai ku manta dai Queen Amina TV nan dai tana jiran ku, ku je ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi sharing, yadda da mun ɗora zai riƙa zo muku akan screen ɗin ku kai tsaye.
Kamar yadda kuka sani har kullum, Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. Bari mu je mu sha ruwan mu dawo, ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara, martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
Kamar yadda kuka sani har kullum, Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To maudu'in nan namu yau, Malama Adama, shine mai taken Najeriya ina mafita. Najeriya ina mafita.
Wai, ga Najeriya ina mafita nan, ni ban gane ba wannan shigar taki.
To me shiga ta ta yi kuma?
To a shigar na ga takin shiga ba shiga 'yan Najeriya ba, shiga 'yan Ghana.
A To amma dalla, ashe kina da kula.
yau me kuma ya haɗa ki da Ghana kuma?
Kina dama in mutum dama in mutum ya rewaye ya zama magulmaci.
ina ta
Ko ni gani shi kai. Don haka ta hango ta ƙwallo idonta ta gano kayan da na sa. Yo ai to dole ne in sa kayan Ghana.
Me yasa?
Baki san na tattara jikata, na haɗa jikata gaba ta kai ni ba. Ghana nika son koma, shi yasa tun yanzu nika ba mutane abin ga clue clue in ji bature su gani.
To misa za ki koma Ghana?
A to ya ko ba zan koma Ghana ba tunda Najeriya an ki barin kijimashin. Kullum ka buɗe ka shiga yanar gizo ba abun da kaka gani sai inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna Haba jama'a, haba yan kidmashin, haba yan kidmashin.
raji'un. Abun fa sai a hankali wallahi. Abun sai a hankali, abun yayi yawa.
Wannan laifin me muka yi muku? Wannan abun yayi yawa ko da yaushe kisan mutane kamar kisan kaza. Malama Adama, kin tuna auren da aka tashi yi a Zamfara lokacin nan da aka jawo sa za a yanka, na balle da kuka ne ta kuka. Wallahi sa aka yanka gabana sai da na yi ciwon kai. Na dinga zubar hawaye, wai bale a ce mutum ka kwantar da mutum kana yankawa. Haba jama'a. Wannan bala'i ai ya yawa, ai Malama Adama gwamma in bar Najeriya. Zan koma Ghana.
Kina da gaskiya.
Gaskiya. Ina jakan nan na wannan da aka ja Ghana Malgo to ita zan sai.
Ghana Malgo.
Na Na cika da kayana gaba ta kai ni.
Ghana Malgo.
Wato yanayin ne babu daɗi ko kaɗan, Malama Adama.
Abin yayi yawa.
In kika kalli Najeriya yau, ga Najeriya ƙasar mu mai kyau.
Wallahi.
Wallahi akwai wani mawaƙin ga Rarara na Turanci. Rara na Turanci.
Akwai Rara Turanci.
Awo, akwai na Kano ai shi an na Hausa. Akwai rana na Turanci wanda ya ce, "Dem go taku taku. When I go back oh, I go dey hurry to come back oh. No fuel for generator, everyday situation. Bang bang bang."
Fela kenan.
A'a ba shi ba, Rara. Rara ne techno. Techno shin waƙa a Rara. Techno ne waƙa ce a Rara. Wai in ya tahi yana son ya tahi Turai. Amma in ya tahi Turai kuma sai ya juyo ya dawo. Wannan na nuna miki mutane suna son ƙasar su Najeriya. Muna son Najeriya wallahi.
A Najeriya na da daɗi wallahi.
Amma irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, wato su ne Malama Adama, ni dai lissahi na ya ƙare. Duk ƙwaƙwalwar da ke kaina na yi buga lissahi na kasa samu ansa. Me ke sa ake wannan ta'addancin? Ta'addanci ya yi yawa.
Malama Adama, idan kika duba yau kika ga banda ma 'yan ta'addan, banda 'yan ta'addan, mutane cikin gari, idan abunka ya lalace ne ka kira a gyara maka, sai ai maka algus. Idan ka je masallaci a sace maka takalma. Idan ka je sayan abu wai sai ka tsaya ka ta takaddama a ce wannan original ne, da Allah ka bani original, sai wallahi wannan ne original, wannan fake. Ƙarshe ki gama sayan original ɗin ki dawo da fake. Shin Najeriya ina mafita? Ta'addancin nan da ake har dai Zamfara, babu sahiya da ba a kashe mutane. Babu wannan safiyar da ba a kashe mutane.
Wanda aka fi sani da peaceful, Peaceful state.
Babu ruwanta. Ba ma kowa ya santa ba, ba ma kowa ya santa ba sosai lokacin nan. Amma yau Zamfara ta dawo babu ƙararrawar da take kiɗawa. Kai in duk abin da a cikin Zamfara da ka sa ana wanga abu, Allah ya shi abi ne. Kawai kowa ya huta.
Wallahi.
Saboda wannan abun ya yawa.
Allah ya rufe abin shi kawai.
Wallahi Allah ya rufe abin shi kawai a huta.
Kowa ya huta.
Saboda mu muna son mai girma shugaban ƙasa, muna kira ga gwamnati a wannan dandalin namu a mai da hankali zuwa ga wannan wuri, jiha tamu Zamfara. A kalli abin da ke ciki. Ni inda ƴan uwan ni mutanen nan mashin wai kun tabbata ba kuraye ba ne ke zuwa cin mutane? Dan ina mamaki, Malama Adama, a ce wai mutum wai a wannan wata, wallahi yau mutum ko kofi ke mutum ko tsintsiyan nan ya ajiye ce abun bautar shi ne, ya je yana bautar shi yana haka ko kamar irin wanda aka yi inda ana haka. To ya je yana bautar shi, wallahi in ka gani zaka ɗaga mishi ƙafa, ka bashi girman shi, ka bar shi har ya gama. Amma wai a ce wai ba ma wannan ba, wai mutane musulmi suna cikin watan Ramadan, wai banda watan Ramadan an sha ruwa sun je suna tahajjud, a shiga masallaci a kwashe su. Mutum da azumin shi a baki a ɗauke shi a je a kashe shi da azumin shi a baki. Ai wannan abun ai ya wuce tunani, ya wuce tunanin ɗan adam ai. Shi yasa muna kira ga gwamnati. Ni dai ban yarda da cewa a cikin ƙasa za a samu wasu mutane da suka fi ƙarfin gwamnati ba gabaki ɗaya. Saboda muna gani idan gwamnati na da interest kan abu tana yi. So menene matsalan wannan abu? Menene matsala? Muna son mu sani. Mu mutanen cikin gari muna kuka, muna kira. Baba Bola Ahmed Tinubu, a wannan bagiren dole mu kira ka, kai ne babanmu, kai ne shugaban Najeriya. 'Yan majalisunmu, gwamnoninmu gabaki ɗaya. Ƙoƙarin da kuke, ku ƙara ƙaimi, ku ƙara ƙoƙari. Ya kamata a dage a kawo ƙarshen wannan abu. Su kuma masu aikata waɗannan abubuwa muna kira gare ku, ya kamata ku tsagaita haka nan. In ba ku jin tsoron Ramadana, ba ku jin tsoron Lailatul Qadari. Abinda mutum da an yi zit lokaci guda kawai zai wuce, a ce wai a zauna ana irin wannan abu, ya kamata a duba a gani. Malama Adama, ya kamata ke ma ki ɗan haka. Yauwa, cikin wannan lamarin. Sai ki ɗan faɗa kaɗan ko? Kaɗan za ki faɗa.
Ɗan faɗi kaɗan. To, ni dai na san wannan kashe-kashen da ake yi, wallahi ba komai ba ne, duk kwaɗayi ne.
Kwaɗayi kuma?
Eh mana.
To me na kwaɗayi?
Son abin duniya. To in suka ɗauki mutum, me kike jin suna cewa?
Eh, haka ne, haka ne.
Kwaɗayi ne. Wallahi to kuma arziki na Allah ne. In Allah bai azurta ka ba, to shekara nawa suka yi suna ansa kuɗaɗen nan, me kika ga sun zama?
Babu.
Kuma kullum rayukansu a bakin, me zan ce, bakin mutuwa Yau in ka anshi kuɗin ma, kila ma kai ɗan mashin ɗin ba lallai ka ci kuɗin ba.
Haka.
Zuwa can an jima an bindige ka, an halbe ka. To ya kamata dai a ce gaskiya mutane su zauna, yankin mashin ɗin nan, Allah ku yi haƙuri, ku zauna ku yi karatun ta natsu. Ku duba ku gani.
Mu muna kira ne gare ku saboda ku mu ƴan uwan juna ne ai, mutane ne, ko ba ga komai ba ku mutane ne irin mu ƴan adam. In dai ba kuraye ba ne kamar yadda nace, dan ina mamaki fa, ina mamaki fa a ce ɗan uwana mutum ke wannan irin abu. Ni ana a yanke sa a gabana in yi ta kuka, a ce mutum ya kwantar da mutum ya yanka. Akwai tashin hankali. Saboda haka ya kamata ƴan uwanmu da ke cikin daji suna wannan abu, ku daina takura ma kanku, ku fito cikin gari mu zauna tare. A daina wannan abu.
A ji daɗi.
Kuɗaɗen nan wallahi ba abun da za su kawo muku. Ba wata ɗaukaka tare da shi. Gashi nan kun takura kanku, kun koma a same ku wani lokaci a yi ta ruguza ku haka kawai. Kuma muna ƴan uwan juna. Mu ba mu ƙi ku ba wallahi, ba ran da muka ƙi ku. Ku ne kawai kuka haddasa wannan abu. Ku dawo cikin mu, mu zauna lafiya. Kuma wai in ka ce, in ka faɗi sunan wani yare, sai yaren su hito su ce ba su ba, ba a yi musu adalci ba. To amma dai kowane ne dai, kowane ne dai yana da yaren shi ai ko?
Sosai.
Eh, saboda haka muna kira gare ku, amma Kamun nan dai mu ci gaba, kada mu zurfafa, bari mu je mu sha shayi mu ɗan dawo. Ku dakace mu. Jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, dandalin nan naku ne na Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke ɗauke da maudu'in mu yau mai taken Najeriya ina mafita, inda muke tattaunawa akan matsalolin da muke samu cikin al'umma, musamman ta fannin tsaro. To mun kwana a inda muke kira ga wayannan 'yan uwa namu da ke daji da su dawo cikin gari mu zauna tare, su daina wannan abun da suke yi, saboda mu 'yan uwansu ne, ba wani laifi da muka yi. Haka kawai wannan abun ya zo ya bazama ya raba mu, sun koma daji, mu muna nan kuma ana aibatawa abin da kuma bai kamata ba. To Malama Adama, na san ba za ki rasa abin da za ki ce ba. Menene naki rawar da za ki taka?
To ai ni abin ma ni yana ɗaure min kai. Saboda ni yanzu abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, yadda aka addabi 'yan makaranta. Kamar tamkar ana da wani interest ne ko menene game da abin nan
'yan makaranta ko?
Ilimi musamman a arewa.
Ilimi, gaskiya ne.
Yanzu ki duba ki gani makarantu da ake shiga ana kwasar yara. An yi su barkatai. An yi na Chibok, an yi na Buni Yadi. Aka zo aka yi na Kankara Boys.
Kankara.
Aka zo aka yi na 'yan matan Zamfara. 'Yan matan Zamfara ma har sau nawa aka yi? Har sau biyu.
So da yawa.
Yanzu ma wai abin ya lalace ya koma har 'yan primary school fa. Kalli wannan na Kaduna nan da aka yi kwanan nan. To ki duba ki gani. So ni ban sani ba, shin ana son a daƙile ilimi ne a arewa, arewacin Najeriya ake zuwa ake ɗaukan 'yan makaranta ko menene?
Gaskiya.
Ni abin yana ɗaure man kai.
Abu ne na damuwa gaskiya. Sabida duk inda aka ci kai, in faɗa miki, ko lokacin da ake yaƙi a wasu ƙasashe za ki ga ba a shiga makaranta. Ko ba a gaya ma mutum ba bai shiga don makaranta gaba ɗaya.
ana da wani Pity, ana da wani tausayi haka
da ba a zuwa.
Ma 'yan makaranta.
Amma yau har da 'yan Islamiyya, bayan Allah, su ma An je a kwashe su, jama'a.
ba a bari ba.
To kina ganin wani shawara zaki bayar tsakanin gwamnati da wayannan 'yan uwa namu da ke daji? Menene kike ganin ya kamata a yi?
To, kin gani dai wannan abun ba yau aka fara ba. An yi, an yi, an yi, gwamnati tana yaƙar su 'yan ta'adda ɗin, ba kuma yaƙin kuma har yau sai ci gaba yake, abun sai ƙara bunƙasa yake. To ni ina ganin abun da ya dace shine sulhun nan dai da ake dojewa ana haka ana haka. Ina ganin sulhun nan dai ƙasashe da dama suna sulhu.
Haka.
America sun yi sulhu. Suna sulhu game da su menene ake ce musu 'yan alƙa'ida nan da sauransu. To me zai hana gwamnatin Najeriya ta raja ta mai da hankali wurin wannan sulhun ɗin, a kira su, a zauna da su, a ga menene mafita, menene suke so, menene in dai ba abun da ya taka abun nan ya keta haddin mutane ba ne, sai a yi sulhu nan a samu a zauna lafiya. Ni dai ina ganin shi zai fi gaskiya.
So our royal father, ko in ce our father, our father, number one father of Nigeria, Baba Bola Ahmed Tinubu kenan, a shugaban ƙasar Najeriya, muna kira ya kamata a yi dialogue. Let's embrace dialogue with these bandits because people are suffering too much.
Gaskiya.
People are suffering. Our people have been killed. We are being killed every day. Ya kamata a zauna a yi sulhu. Baba, sulhu in English is called dialogue. Yawwa. Ina fassarawa ne saboda kowa ya ji. Sulhu, dialogue. Ya kamata a yi dialogue da wayannan bandits ɗin, mu ji what do they want? What is their problem? Eh? There's no smoke without fire. Maybe they have a reason why they think they should be doing what they are doing. So it's good a zauna a yi sulhu da su. Let's hear from them what is the problem. We know Nigerian government is trying, but the situation is out of hand. Ya yi yawa gaskiya. Ya kamata gwamnati ta zauna ta bi duk wata hanya da za a samu sauƙin wannan abu, a samu sauƙi. Jama'a, kada ku manta, dandalinmu ne na Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke tattaunawa akan maudu'in mu na yau mai taken Najeriya ina mafita. Jama'a, kada mu manta, once the head is affected, the whole body is affected.
Wannan haka yake.
Eh, wayannan abubuwa da ake ta yi a arewa, ana ta yi a arewa, Najeriya ce fa. Arewa nan is part of Nigeria. Arewa is part of Nigeria. So if Arewa is sick, the whole of Nigeria is sick.
Wato an ka ce abin da ya taɓi hanci ido ruwa suka yi.
Mun sha faɗin wannan abu. Ido Abin da ya taɓi hanci, ido ruwa suka yi. Abin da ya taɓi kowanmu ya taɓa.
Najeriya
To wannan shine duk abin da ya taɓi wani gefe a Najeriya ya taɓi Najeriya gaba ɗaya. Abin da ya taɓi Najeriya ita kanta ya taɓe mu gaba ɗaya. Saboda haka ba wani wai a ce wai ba ruwa na wane ne, in ba ruwanka da ruwanka. Yanzu gashi nan sojojinmu, kai, ki dibi da aka zubar da mana da sojoji, aka je aka kakkashe mana sojoji a Delta ko? To Delta arewa ce? A Delta ba arewa ce ba, amma gashi nan abun ya je ya faru. To kuma mai girma shugaban ƙasa ya ƙoƙari don ya ce lallai a je a tabbata an kamo waɗanda suka yi wannan abun. Gaba ɗaya ma garin mun samu labarin an tashe shi gaba ɗaya, ana can an doge kafa lallai sai an same su. To mai girma shugaban ƙasa, ka yi ƙoƙari baba, is a very good approach, but we are calling irin wannan approach din, same approach should be done in Zamfara, same approach should be done in Katsina, same approach should be done in Sokoto, same approach everywhere. Duk inda wayannan abubuwa ke faruwa, in Kaduna too, duk inda abubuwan nan ya kamata a kawo irin wannan approach din. Kwanakin ba haka ba an je an kashe masu mauludu ba, inda aka ce jirgin sama ya yi hakan nan. Eh, to ba mu san me ke faruwa ba har yanzu dai, har yanzu ba mu ji outcome ɗin binciken da aka yi ba. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa a can ma a yi irin wannan same approach ɗin. Nigeria is bleeding. People are being killed on a minute basis. Wannan ba daily basis bane kuma. Minute basis ne. Every minute, every second, somebody is being killed somewhere by bandits. So we need our citizens to be secure. This is a cry. This is a cry from this platform. Jama'a, kar ku shagala, dandalin ku ne na Daily Life Issues inda muke tattaunawa Najeriya ina mafita. To bari mu je, kun san ba a magana da yawa sai an ɗan je an sha iska an dawo. Bari mu je ko mu ɗan kurɓa ruwan mu tunda yanzu dai an gama Ramadan. Mu je mu dawo. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke yau ɗauke da taken nan mai suna Najeriya ina mafita. Mun kwana a inda muke magana akan lamari ko kuma in ce tsaiko na tsaro da muke samu a Najeriya. Inda kuma muka yi kira ga shugaban ƙasa mai girma ya ɗauki sulhu, a yi sulhu da waɗannan mutane don a san menene suke so, ina ya za a yi a dai samu a samu maslaha a zauna lahiya, duba da yadda abun ya yi ƙamari. To Malama Adama, kin san mun kira ga shugaba ƙasa shi Baba Bola Ahmed Tinubu, muka ce ya kamata a yi dialogue ko? Yawwa. To ban da shi, kin san ba shi kaɗai ne a Najeriya ba wanda ke mulki ba, akwai sassa daban-daban. Ban da shi, su wa kike ganin kuma ya kamata a ce su ma sun yi hoɓɓasa, sun taka rawar gani?
To, ban da shugaban ƙasa dai, next cabal za mu ce na shugaban ƙasa shine gwamnatocinmu. Even though suna iya nasu ƙoƙari, don mun ga yadda in because of fighting su wannan banditry ɗin, za ki ga suna yin ƙungiyoyi irin su 'yan sa kai, 'yan vigilante ɗin nan da sauransu. To amma abin da muke so shine su ƙara ƙaimi a abin, su ƙara jajircewa, su ƙara jajircewa saboda a samu maslaha.
Haka.
Sannan akwai malamanmu, su ma mun san suna ƙoƙari wurin addu'o'i da sauransu. To su ma su dage wurin kira ga su banditry ɗin, su nuna musu abin nan, me hukuncin Allah akan irin waɗannan ɗabi'un da suke yi.
Haka.
Su ƙara jajircewa su ma. Akwai ƙungiyoyi na abin nan, misali kamar su ɓangaren Fulani akwai Miyetti Allah. To kin ga su ma in suka abin ga su yi kira ga Fulani masu irin waɗannan ɗabi'un. Akwai abin ga village heads, akwai village heads, akwai sarakuna manya-manya. Su ma duk su dage su yi kira, su yi magana, a samu dai a samu maslaha akan wannan.
Akwai ai samari, da samarin gari ai.
Samarin gari ba su ne sojojin da ake recruiting ba?
Sosai
kuwa. To kuma ku dawo gida, ku daina zuwa. In aka kira ku, ku ce dan Allah ku kira su, su ma su zo mu zauna tare. Ku daina zuwa kuna joining, kuna kashe 'yan uwanku. Wannan ba daidai ba ne. Malama Adama, da fatan dai wannan kira da muke yi za su ji. Mu ba muna suka kowa ba ne. Ƙila masu aikata wannan suna da wani dalili akan wanda suke tunanin ya kamata, wanda suke tunanin yasa suke wannan. Duk da babu wani dalili da zai sa ka zo kana kashe mutane. Amma duk da haka, tunda su a wurin su dalili ne, to ku zo ku gayi menene yasa kuke wannan. Sai a duba, sai a zauna a yi magana, a samu maslaha. Ko menene dai ba zai gagara ba. Ya hi da a ce ana ɗaukar rayuwar ɗan adam. Ko ba haka ba?
Sosai.
To jama'a, kada ku manta dai. Dandalin nan naku ne na Daily Life Issues with Amina and Adama, kuma maudu'in mu yau takensa Najeriya ina mafita. Muna kira da Najeriya ne, muna cewa Najeriya ina mafita, saboda duk abin da ya shafi wani ɓangare ya shafi kowane ɓangare. Yanzu zan dawo a mutanen gari. Mutanen gari, mutanen gari, mutanen gari, ina hawainiyar ku ta kiyayi raman yin ba daidai ba. Mi ma malaman nan ka cewa ina ganin ku ba ku gani na, ina ganin ku ba ku gani na, mutanen gari. Malama Adama, mutanen gari akwai matsala. Mutanen gari akwai matsala. Yanzu ta kai ga duk abin da za ka yi, in ka je sai an maka algus a ciki. Ko ɗan gas ɗin nan fa, in kika je saye sai an miki algus a ciki. Sannan akwai wani kuka da muke kira ga gwamnatin Najeriya. Baba Bola Ahmed Tinubu, mai girma shugaban ƙasa. Now in Nigeria, everybody is a local government. Everybody is a local government. You have to provide your own water. Ruwa sai ka nemo ma kanka. Wutar lantarki sai ka nemo ma kanka. Either ka sa solar ko generator. In Nigeria today, people are still carrying buckets on their head, going to stream to fetch water. This is not good. Where is our Federal Ministry of Water Resources? Eh? Na sha kiran nan ina cewa ina suke? Ina electricity
Kin san har manta nake akwai water board a Najeriya.
Wallahi an manta da water board. Everybody has forgotten water board. If you are building a house, dig your own borehole.
you have to dig your own If not, no source of water
So for those who cannot dig borehole, they carry buckets on their head, go to stream. In a country like Nigeria, we are calling, dan Allah, ya kamata a dubi wannan lamari. To jama'a, kada ku shagala. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i namu na yau mai taken Najeriya ina mafita. Yana da kyau sosai mu yi nazari, mu dubi wannan abubuwan da ke faruwa, kuma a tashi tsaye a samu maslaha don a gyara. Kada ku manta da bibiyan mu, Malama Adama za ta gaya muku a shafukan mu na me?
YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Queen Amina TV.
Yawwa.
Kada ku manta, a yi liking, a yi comment, a yi subscribing, a yi sharing, a yi cece kuce, a yi tsurfa, a yi gulma, a yi komai ma ku yi, ku yi komai ba komai.
Ku yi komai ba komai, yan jin daɗin duniya. To jama'a, nan muka bar ku sai an jima. Assalamu alaikum.
Ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum mun zo. Martabar mu ta dawowa. Ta yau da kullum rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.